Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Kamar dai kullum, kai dai ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka domin samun sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa gida Najeriya, a inda za mu kawo muku rahoton cewa 'yan ƙwadago sun rufe titin zuwa filin jirgin sama na Abuja. Sannan kuma za ku ji mu da cewa an fitar da adadin jimillar waɗanda suka mutu a Gaza, inda ya haura wasu adadin lambobi. Har ila yau kuma za ku ji mu da cewa kasafin kuɗin Tinubu da ya ƙunshi kuɗin sayen motocin alfarma da kuma wato jirgi na ruwa, inda 'yan ƙasa suke ta tofa albarkacin bakinsu, inda wasu suke cewa ana cikin wannan mawuyacin hali na talauci, amma sai gashi wato fadar shugaban ƙasa ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin siyan jirgin alfarma. Har ila yau kuma za ku ji mu da cewa tsohon gwamnan CBN Emefiele ya koma gida bayan shafe kwanaki 151 a garkame. Wato za ku ji mu da cewa kuma Isra'ila ta ce sun fafata wato tsawon sa'o'i 10 kafin ta ƙwace tungar wato Hamas. Har ila yau kuma, idan har kuna tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa ƙasashen duniya za su yi taro a Faransa don kai kayan agaji a Gaza. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Isra'ila da Hamas da laifukan yaƙi. Sannan kuma gwamnatocin soji, wato gwamnatin soji a Myanmar ta rasa iko da yankuna da ke kan iyakarta da China. Sabbin hotuna daga Gaza bayan wasu ƙarin hare-hare cikin dare. Sannan kuma za ku ji mu da cewa an jibge wato jami'an tsaro a jihar Kogi bayan da ake ƙoƙarin gabanin gudanar da zaɓen gwamna a jihar ta Kogi. Mayaƙan 'yan tawayen ka sun miƙa wuya ga dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma Chadi wato ta amince da yin afuwa ga masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a bara. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. A kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali mu gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da farko dai za mu fara leƙawa gida Najeriya domin mu kawo muku rahotanni da suke wakana a gida Najeriya. 'Yan ƙwadago sun rufe titunan zuwa filin jirgin sama na Abuja. Rahotanni daga filin jirgin saman Abuja na cewa ƙungiyoyin ƙwadago sun rufe titin da ke zuwa filin jirgin saman da safiyar yau Alhamis. Da safiyar nan ne dai mutane suka riƙa wallafa bidiyo na yadda motoci da masu ababen hawa suka tsaya jungun-jungun a kan tituna a Abuja. A ɗaya daga cikin bidiyon da aka wallafa a shafin X, ana iya ganin wata motar dakon kaya daga nesa an gindaya ta a tsakiyar titi. Haka zalika an jiyo kaɗe-kaɗe na tashi yayin da aka ko kuma yayin da ake iya hango wasu mutane sanye da tufafi iri ɗaya akan motoci da ke nesa. Sakataren tsare-tsare na ƙungiyar wato NLC, Comrade Nasir Kabir, ya shaida wa BBC cewa mambobinsu sun rufe titin shiga filin jirgin saman na Abuja da kuma hana duk wani jirgin sama da ke da niyyar tashi zuwa jihar Imo. Haka kuma wata sanarwa da babban sakataren NLC wato Comrade Emmanuel Ogboja ya fitar ta ce matakin ya haɗar da filin jirgin sama na Legas. Ta kuma ambaci matakin da 'yan ƙwadagon ke ɗauka a dambarwarsu da gwamnatin jihar Imo. A ranar Laraba ne dai ga watan Nuwamba shekarar 2023 ƙungiyoyin ƙwadago na majalisa na wato NLC da TUC suka fara wani yajin aiki wanda suka sanar da rufe duk wasu harkokin samar da lantarki na sufurin jiragen sama a jihar Imo. Matakin na zuwa ne kwanaki kalilan bayan zargin da ƙungiyar NLC ta yi wa gwamnatin jihar wato ta yi wa wato gwamnan jihar Hope Uzodinma na haɗin bakin 'yan sanda wajen kama shi tare da dukansa. 'Yan ƙwadagon daga bisani sun nuna hoton shugaban ƙungiyar NLC wato Joe Ajaero da idonsa na dama a kumbure. Har ila yau kuma idan muka dangana wato majalisar dokoki a nan Najeriya, za ku ji mu da cewa yadda kasafin kuɗi na Tinubu ya ƙunshi kuɗin siyan motocin alfarma. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan wani ƙarin kasafin kuɗi na naira ko kuma na dala biliyan 2.8 mai cike da cece-kuce da ya haɗa da kuɗaɗen sayen sabbin motoci da wato harbin bindiga, wato da harbin bindiga baya ratsa su na shugaba da matarsa. Kasafin kuɗin da 'yan majalisar suka amince da shi ya kuma ware kuɗaɗen sayen jirgin ruwa na shugaban ƙasa da motocin aiki na matarsa da kuma gyaran fadar shugaban ƙasa. Da farko dai, Tinubu ya gabatar da shirin kashe kuɗin a matsayin wata hanya ta magance matsalolin gaggawa kamar tsaro da halin matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki. Masu suka dai na cewa kashe kuɗaɗen kan irin abubuwan da aka lissafo bai da ma'ana kuma bai zama dole ba idan aka yi la'akari da matsalolin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta da suka haɗa da hauhawar farashin kayayyaki da matsalolin kuɗi da rashin tsaro da kuma satar ɗanyen mai da kuma sauransu. Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci a yi haƙuri bisa la'akari da sauye-sauyen gwamnatinsa wanda ta bijiro da shi tun bayan da ta karɓi mulki a gurin wato shugaba Muhammadu Buhari. Za mu leƙa wato jihar Kogi, a inda aka jibge jami'an tsaro a sassan jihar Kogi gabanin zaɓen gwamna. A ranar Asabar 11 ga watan Nuwamba, al'ummar jihar Kogi za su fita rumfunan zaɓe don zaɓar sabon gwamnan su. Gwamna Yahaya Bello na jihar na kammala wa'adin mulkinsa na shekara 8, inda 'yan takara 18 ke ƙoƙarin wato gwabzawa. Gabanin zaɓen, an jibge jami'an tsaro da dama don tabbatar da an gudanar da zaɓe cikin sahihanci da kuma lafiya da kuma wadatar tsaro. Har ila yau dai muna gida Najeriya, inda za ku ji mana cewa tsohon gwamnan CBN Emefiele ya koma gida bayan shafe kwanaki 151 a tsare. A jiya ne tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele ya isa gidansa da ke Abuja bayan da wata babbar kotun Abuja ta bayar da belinsa. Ya shafe kwanaki 151 a hannun jami'an tsaro. Babbar kotun tarayyar da ke zamanta a Maitama ta bayar da umarnin a sake shi daga gidan yari, duk da rashin amincewar da babban lauyan gwamnatin tarayya wato AGF da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC suka yi. Kotun, a hukuncin da mai shari'a Olakayode Adeniyi ya yanke, ya bayar da umarnin a saki tsohon gwamnan babban bankin ga lauyoyinsa, duk da cewa ta umarce shi da ya miƙa dukkanin takardun tafiye-tafiyensa na ƙasashen waje. Za kuma mu tsallaka wato Isra'ila, ƙasar Isra'ila da ake gwabza yaƙi a can, a inda Macron ya kira da a dakatar da yaƙi don ayyukan jin ƙai a Gaza. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira da a dakatar da yaƙi don ayyukan jin ƙai ga yankin Gaza. Macron ya yi wannan kira ne a yayin wani taron ƙasashen duniya da aka shirya a birnin Paris. Ƙasashen G7 wanda suka haɗa da Faransa su ma sun yi wannan kiran a jiya a wani taron ministocin harkokin ƙasashen waje a Tokyo. Macron ya kuma ce taimakon da Faransa ke baiwa Falasɗinawa zai ƙaru sau biyar a shekara mai zuwa, daga Euro miliyan 20 a bana zuwa Euro miliyan 100 a shekarar 2024. A dai wannan yaƙi da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila wato da Falasɗinawa, za ku ji cewa adadin waɗanda suka mutu a Gaza ya haura 10,812. Ma'aikatar lafiya ta Hamas a Gaza ta ce adadin waɗanda suka mutu a Gaza ya haura 10,812 da suka haɗa da ƙananan yara 4,412 tun bayan harin da aka kai a Isra'ila a ranar wato 7 ga watan Oktoba. Jimillar da ma'aikatar ta bayar a baya ya tsaya a wato 10,569. Isra'ila ta yi jayayya da daidaiton adadin, amma Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi imanin alƙaluman na da sahihanci sosai. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Mami kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section, tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sahihan labarai ba na shafcin giza ba. Kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.